أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda muke gaya muku kullum, malamai ƙara karantar da mu suke da bincike akan 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da sauyoyi domin samun abin da za mu taimaka ma lafiyar jikunanmu da mu da iyalinmu gaba ɗaya. Wannan abu da kuke kallo, lemun zaƙi, yana da sinadarai, yana da amfani gaba ɗaya a jikin ɗan adam, wanda yanzu shi muka tasa a gaba za mu riƙa fito da fa'idojin shi domin warkar da cututtukan da suke damun mu cikin yarda Allah. Wannan lemu, ɓawon shi magani ne, ruwan shi magani ne, 'ya'yan shi magani ne. Sai dai ta yaya za a yi amfani da su, wannan sai mun je mun ƙara ilimi wajen masana. Abin da aka binciko a wannan lokaci, muna amfani ne da wannan dama mu fitar da amfanin da ƙwallayen lemun zaƙi suke yi ga jikin ɗan adam. Mun ba ku wancan, ga karo na biyu. Ƙwallayen lemun zaƙi, kaman ƙwallo biyu na lemun zaƙi, idan aka matse aka cire 'ya'yan, sai a wanke 'ya'yan, sai a samu ruwa rabin kofi, sai a zuba wannan wato ƙwallaye a ciki, a tafasa wannan ruwa. Idan aka tafasa wannan ruwa na ƙwallon lemun zaƙi, sai a bar shi ya huce, ba mai sanyi ba kuma ba mai zafi sosai ba, ba mai sanyi ba, ba mai zafi ba, sai a yi amfani da shi. Wannan haɗi yana taimakawa matuƙa wajen abin da ya shafi cutar daji kowace iri. In dai mutum yana da wannan cuta da ake kira ta daji, ko miki, ko baƙin harshe, ko ido ya jajawur, ko kumburin jiki, aka tabbatar daji ne yake jikin mutum, mutum ya ci gaba da wannan salon. Ya yi wata ɗaya yana yin wannan haɗin, bi iznillahi rabbi sai ya rabu da wannan cuta kwata-kwata. Kamar yadda na faɗa, ƙwallayen su ake tafasawa da ruwa ƙaramin kofi, sai a sabke, sai a tace ƙwallayen, sai a bar ruwan ba mai zafi ba, ba kuma mai sanyi ba, da ɗumi. Kuma idan son samu ne, wannan ruwa a sha shi da safe kafin a karya. Duk mutumin da ka san yana da lalurar daji, aka ce wannan cuta ce ta daji, da Allah ka taimaka masa da wannan haɗin, ka ce ya jaraba shi tsawon kwana 30, ya ga abin da Allah zai yi. Ina fatan za ku gwada. Idan kuma kun gwada, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke a faɗin duniya, domin su ma su aikata wannan fa'ida, domin kai ma ka sa hannunka a cikin aikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gwada. Allah ya sa a gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment na wannan channel mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.